Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu a ciki babu tauraro. Ya ce ana auren mace domin kyanta. In ka ga mai kyau kana so ka aura, amma da addini. In ka ga mai kuɗi kana so ka aura. In ka ga mai nasaba ko mai asali ko ƴan wane jikan wane, kai ma ka makale a ciki, to kai ma ka shiga ka aura. In ka ga mai addini ka aura. Wannan duk mutane suna yin aure akan waɗannan dalilan. Wani dole shi mai kyau yake so, ko ba ta da addini shi fa kawai mai kyau yake so. To an samu mai kyau mai addini ta haɗa abu biyu. Wani kawai shi fa mai kuɗi yake so, ko babanta mai kuɗi ko ita mai kuɗi. Duk shawarar da zaka bashi in dai ba kuɗin nan ba ɗauka zai ba. Ga hafiza mai kitabun tauhidi sai ce maka akara makalla ina zuwa. In ya tafi ba a ƙara ganin sa ba. Ya riga ya kamu da sai mai kuɗi. Wani kuma yana son ƴar gidan shahararren fitaccen mai kuɗi, fitaccen sarki, fitaccen malami, fitaccen ɗan boko, a dinga raba sunansa yana ai sirikin wani. Ok, sirikinsa ne? To shi yana son wannan kwalisar da wannan capacity ɗin. Abin da yake so yake nan. To kaga ba yadda za ka yi da shi. Wani shi kuma addinin yake duba. Sai gan dai addini ya samu, to ɗan ragowar abin sai a haƙura da wasu daga ciki. An samu mai addini sai ya haƙura, addinin ya ishe shi. In tana da kyau da addini, tana da kyau da kuɗi, tana da kyau ƴan wane ce, to shi dai addinin shi ne yake fara duba. To kaga a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce tauraruwa ba. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Allah ta'ala alqur'ani magana imani. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Allah ya ce mumina baiwa mumina tafi mushrika ko ta ƙayatar da ku. Bawa mumini, bawa fa mumini mai imani a wajen Allah yafi mai shirka ko da mai shirkan nan ya ƙayatar da ku. Kaga a wajen Allah da imani ake daraja. Imani shine babbar darajar mutum. In baka da imani mu a gurin mu kai shirme ne. Kyanki asalin.